Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, to wannan sirrin naka ne. In har kana so kasuwancinka ya buɗe, in har kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, in har kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ka yi amfani da wannan sirrin, bi iznillahi ta'ala za ka yi wa Allah godiya. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, in har kina so kasuwancinki ya buɗe, in har kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin, bi iznillahi ta'ala za ki yi wa Allah godiya. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. A dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da yake so kasuwancinsa ya buɗe, to ya amfani da wannan sirrin insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka jalabi na samun kwastomomi, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, idan kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na tireda siyayya ko supermarket ɗinka ko restaurant ɗinka ko inda kake siyar da motoci ko inda kake siyar da wayoyi ko inda kake sayar da shaddodi ko inda kake siyar da atamfofi, to kai amfani da wannan sirrin, Allah zai maka buɗi harkar kasuwancinka fiye da tunaninka insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibin kasuwa, idan kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanki na tireda siyayya ko supermarket ɗinki ko restaurant ɗinki ko inda kike siyar da motoci ko inda kike siyar da wayoyi ko shagunanki na tireda ko restaurant ɗinki ko inda kike siyar da shaddodi ko inda kike siyar da atamfofi, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki bi iznillahi ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi amfani da wannan sirrin, ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa kike so za ki yi amfani da wannan sirrin. To shi wannan sirrin ana yin sa ne da safe. Yauwa, ana yin sa ne da safe. Misalin ƙarfe 10 na safe ake yin sa. Yauwa, ƙarfe 10 na safe. Idan ƙarfe 10 safe ya yi, ko mace ko namiji, idan mutum yana so zai yi shi, idan ƙarfe 10 na safe ya yi, to sai mace sai ki tashi ko namiji sai ka tashi, to mutum zai yi alwala ne. To bayan mutum ya yi alwalan nan, to mutum zai zo zai yi sallar nafila ne raka'a huɗu. Yauwa, sallar walaha raka'a huɗu. Yauwa, kuma kowace raka'a ana karanta Fatiha ne, a karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta.
Yauwa, kuma raka'a huɗu za a yi sallar. Kowace raka'a za a karanta Suratul Waqi'a a kowace raka'a. Raka'ar farko Suratul Waqi'a, raka'a ta biyu ma Suratul Waqi'a, kuma raka'a huɗu za a yi. To bayan ko mace ko namiji mutum ya yi sallama, sai mutum ya yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi, sai mutum, bayan ya yi sallama sai istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan mutum ya faɗa sai ya ƙudurta niyya. Sai ko mace ko namiji sai mutum ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka buɗa min, Allah ka mun buɗe a harkar kasuwanci na. To ko mace ko namiji mutum zai yi wuridin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin 900. 900 ake yin sa. Kuma kafin a yi shi sai an yi sallar walaha raka'a huɗu, kuma kowace raka'a Suratul Waqi'a ake karantawa. To bayan nan idan an yi wuridinsa 900, ana yin sa ne kullum 900 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za a samo zabi guda huɗu manya, sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadaka. To wallahi wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace, in dai harkar ka saye da sayarwa ne, in dai harkar ki saye da sayarwa ne, to in dai mutum ya wannan sirrin, to wallahi mutum zai ga buɗe fiye da tunaninsa a harkar kasuwancinsa da yardar Allah.